Tashar Kundin Shahara.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. In ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, kashi na huɗu. Da ya gaji da zaman mota, sai ya fito jingina a jikin motar ya ɗauko wayarsa yana dannawa. Kyawunsa, yanayinsa, wankansa da kuma tsayuwarsa sun tafi da hankalin wasu 'yan mata guda huɗu da suka fito daga labirari. Ɗaya daga cikinsu ta kasa jurewa ta ce, "Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, gaskiya wancan gayan ya haɗu. Hala ko sabon ɗalibi ne, ko kuma wata ya zo ɗauka ba?" In ji ɗaya daga cikinsu. Har suka zauna a wani waje, ta farkon bata daina bin Suleiman da kallo ba. Ɗayar biyun da ba su ce komai ba, ta ɗaka mata duka a cinya tare da faɗin, "Ke kuma me haka, wannan ai zubar da mutunci ne, sai ki ja ya rena mu." Ta ƙarshen ma ta tofa tata. "Dama naka ai shi ke ba da kai, kuma irin waɗancan mazan da ke gani ba su da mutunci, ba su ƙi su tsinka ki ba. Wulaƙancin su yawa ne da shi, suna ganin yadda Allah ya halicce su babu wata mace da tafi ƙarfin su." Ta biyun ta ce, "Ai dole su ja aji domin kuwa irinsu ake so. Kyawawan samari masu kuɗi 'yan hutu, kin san ai kowa yana son jin daɗi. Yanzu da zan sami irin wannan a matsayin miji, ai ba magana." Ta ƙarshen ta yatsa na fuska ta ce, "Kwaɗayi mabuɗin wahala. Ai ni wallahi ba ruwana da kuɗinka ko kyawunka. Burina shine in auri wanda yake sona tsakani da Allah, dan ni ba zan iya auren wanda baya sona ba, komai kuɗinsa." Ta farkon tana shirin yin magana, Safina ta isa inda Suleiman yake. A daidai lokacin kuma dukkansu sun kai hankalinsu gurin. Akan idanunsu, Suleiman ya zagaya ya buɗe wa Safina ƙofar mota. Ta shiga ya mai da ƙofar ya rufe, ya zagaya ya shiga ya ja suka tafi. Sai a lokacin ta farko ta samu damar yin magana, ta ce, "Ashe dai wannan ya zo ɗauka." Ta ukunsu ta ce, "A perfect match, babu laifi ita ma ta haɗu, gaskiya sun dace da juna." Ta huɗunsu da ke da ra'ayin soyayya ta ce, "Kuma da alama ta same shi yadda take so, ko daga kallon da yake mata an san yana tsananin santa." Ita ce kuma ta kawo ƙarshen tsegumin nasu da faɗin, "To, mu ma Allah ya ba mu maza na ƙwarai masu ƙaunar mu." Suka amsa da amin. Suna hawa titi Safina ta ce, "Ni ai da farko ban zaci kai ne ka zo ba, daga nesa na ɗauka gizo kake yi min, kamar yadda ka saba zuwa min a cikin bacci ko a farke." Ya ji daɗin maganar tata sosai ya ce, "Ni ma haka nake fama da tunaninki a koda yaushe. Tun da na je kasuwa ban samu sukuni ba, sai yanzu da na ɗora idanuna akan kyakkyawar fuskar nan taki mai ɗauke da annuri." Safina ta ce, "Ai gara kai tunda babu jarrabawa a gabanka." Suleiman ya riƙe baki. "Yanzu abin har ya kai na hana ki karatu? Amma dai bana son tunanina ya sa ki faɗi jarrabawa. Ya kamata dai ki daure. Bature ma ya ce, nothing good comes very easy." Kafin ta yi magana sai ya ƙara cewa, "Ko da yake ma na ga karatun kamar baya baki wuya, tun da gashi nan kullum ƙara kyau kike yi." Safina ta ce, "A hakan ni da duk na rame saboda fama da rana? Ai duk da haka babu wata ramar da kika yi, ni kuma baki ga yadda kewarki ta busar da ni ba, ko wadataccen bacci ba na yi, da na rufe idona ke nake gani fa." Safina ta yi murmushi ta ce, Kai kama iya faɗar halin da kake ciki, ni kuwa bakina ba shi da kalmomin da zan iya yin amfani da su wajen sanar maka da yadda nake jin son ka a cikin raina." Murmushi suka yi gaba ɗaya, a daidai lokacin Suleiman ya karya kan motar ya shiga School of Management Studies domin ɗaukar Ilyas. Tun da suka gaisa da Ilyas, ta yi shiru ba ta ƙara cewa komai ba sai kalle-kallen titi. Ta rasa dalilin da ya sa Ilyas ɗin yake mata kurjini. San ba ta iya sakewa matuƙar yana tare da su. Hira sai ta koma tsakanin Ilyas da Suleiman. Sai da duk rabin hankalin Suleiman yana kan Safina, wacce yake lura da yanayinta ta madubi. Bai so shirin da ta yi ba, ya so a ce sun ci gaba da hirar da suka faro da ita. Ya fahimci yanayinta ya sauya, saɓanin yadda suka taho. Kasa haƙuri yayi ya juyo ya ce mata, "Akwai wata damuwa ne Safina? Kin san bana son ganin ki cikin rashin walwala." Nan da nan zuciyarta ta yi sanyi saboda kulawarsa a gare ta. Ta yi niyyar ce masa babu komai, amma sai ta ga ko ta faɗa masa haka ba yarda zai yi ba. Akan haka sai ta ce, "Wallahi wani assignment aka ba mu, kuma gobe za a karɓa. Gashi ni ko bincike ban yi ba, balle har na rubuta." Suleiman ya lumshe ido ya ce, "Kin tabbatar wannan ne kaɗai damuwarki?" Kai kawai ta ɗaga masa, alamar eh haka ne, amma duk kika sa hankalina ya tashi? In ji Suleiman. Tana dariya ta ce mai, "Tuba nake yi, ban zaci za ka damu haka ba." Shi ma ya dariya ya ce, "Kin kusan matsayinki a wajena? Ai da na ga damuwa a wajenki, ji ne tamkar an yanke ni da wuƙa, kuma ki ce baki zaci zan damu ba? A yi haƙuri, ba zan ƙara maimaita hakan ba." Suleiman ya ce, "Serious?" Girgiza kai ta yi alamar amsawa. "Serious. Wannan wani irin assignment ne yake neman wahalar min da ke? Bari mu je gida mu tarar masa domin mu ga bayansa." Ta yi murmushi. Kar ka damu, ai ba mai wahala ba ne, ni ma dan ban zauna masa ba ne, amma yanzu da na zauna zan gama shi. Ilyas ya taɓa baki ya ce, Iska na wahalar da mai kayan kara. A cikin ransa, amma a zahiri bai ce musu komai ba har suka sauke ta a gida. Sai a lokacin da ya mata sallama suka juyo suka tafi gida. Kwance tashi babu wuya a gurin Allah. Watanni 6 da aka ɗiba na bikin Rahama sun cika, makonni 3 kaɗai suka rage a ɗaura aurenta da angonta Idris.
Tuni shirye-shirye suka yi nisa a gurin Safina, uwar san bid'a. Tsare-tsaren yadda bikin zai kasance take ta yi kamar bikin ta za a yi. Lefe aka fara kawowa, duk da dai lefen bai gamsar da Safina ba, amma sai murna take yi, domin ita Safina kwata-kwata ba ta iya ƙyashi ko hassada ba. Tana matuƙar ɗokin bikin saboda shine bikin ƴa mace na farko da za a yi a gidansu. Gashi kuma tana ji da Rahama domin ta tabbatar duk duniya ba ta da kamarta. Ranar Juma'a bayan sun tashi daga lakca, Nafisa ta biyo Safina domin ta ga lefe. Akwati uku ne da kit, kayan cikin akwatunan madaidaita ne. Lefen ya yi daidai a wajen duk wani mai wadatar zuci. Sun tarar da wata ƙawar Rahama Fatima, ita ma ta zo ganin kayan. Tana ganin kayan tana taibawa. Ita kuwa Nafisa ɗagawa take tana ta taɓa baki, tamkar wacce aka yi wa dole. Nafisa tana gama gani sai ta ce, "Ina sauran kayan?" Rahama ta ce, "Ai su kenan." Fatima kuwa da ta gama dubawa sai ta ce, "Kaya sun yi kyau, Allah ya sa mu a danshinku." Nafisa ta yi farar ta ce, "Ya sa ki a danshinta dai, ki daina haɗawa da mu kar mala'ikun amin su amsa." Maganar Nafisa ta zo Fatima da bazata, inda ta saki baki tana kallanta. Nafisa koko ta kanta bata sake bi ba, ta mai da dubanta ga Rahama ta ce, "Ke kuwa Rahama me ya miki zafi? Kamar wadda ta yi kwante ake neman kai da ita, gaskiya ki sake tunani. Kar ki je ki yi abin da zai dawo ya dame ki daga baya. Haka kawai, an ce aure hutu, me zai kai ki gidan wahala? Ni wallahi na ji kunya. Yanda Safina take ta zuzuta bikin nan, take ta cewa na zo daga kayan lefe. Gaskiya ni har jikina ma yayi sanyi." Tana rufe baki, Safina ta karɓe da cewa, "Ni ma babu yanda ban yi ba. Na yi iyayina akan ta rabu da Idris ɗin nan, amma ta ƙi, don haka na rabu da ita ta je ta ƙarata." Cikin ƙunar zuciya, Rahama ta ce, "Abin ma har da cin mutunci?" Safina ta ce, "Babu wani cin mutunci Rahama, magana ce ta gaskiya, kuma kin fi kowa sanin tsakaninmu, babu ɓoye-ɓoye. Idan ban faɗa miki ba wa kike so ya zo ya faɗa miki? Gaskiyar magana da sake, domin ba za mu gayyato ƙawayenmu a zo ana jin kunya ba. Kin tsaya wata soyayya, kamar in an yi auren soyayyar za a ci." Rahama ta ce, "To me aka yi da idan muka yi aure ba zai iya riƙe ni ba?" Nafisa ta yi wuf ta ce, "Ai alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. To, ni dai na ji na gani sai ku bar ni da ra'ayina." Tana gama faɗin haka ta fice ta bar su a ɗakin. Da aka tashi siyan kayan ɗaki, Safina ce akan gaba wajen faɗa babansu irin kayan da ake yayi. Da ita aka je siyan kayan ɗakin, kaya masu kyau na burgewa aka siya wa Rahama. Duk abin da ta gani sai ta ce a siya. Da kuɗinta ma ta sai wasu abubuwan, burinta kawai bikin yayi armashi. Inna kuwa wato mahaifiyar Safina, ji take kamar ta shaƙe Safina dan haushi saboda rashin zuciyar da take nunawa da kuma irin gandoki da rawar jikinta akan bikin. Ita ko kunya ba ta ji. Ƙawayen da Safina ta gayyata har sun fi na amaryar yawa, shi yasa ta shirya ƙarya sosai a bikin. List ta yi na irin abubuwan da suke buƙata da total ɗin kuɗinsu a takarda. Ta baiwa yaya Ismail, ta baiwa yaya Abbas. Sauran ta baiwa ango Idris, ta ce su ne abubuwan da suke buƙata. Shi kuwa ango nuna wai babu wata damuwa, zai ba su duk kuɗin da suke buƙata. A ran shi ya san wannan shirin Safina ne kawai, amma amaryar shi ba haka ta ce masa ba. Walima kawai za su yi, kuma makarantar Islamiyyar su ce ta shirya. Amma a ransa babu wata damuwa, tunda duk domin su za a yi komai. Rahama kuwa kasa magana ta yi, banda tana gudun kunyata ‘yar uwar tata da ta karyata abin da ta faɗa da yawunta. Ganin idanun abokansa ne kawai yasa ta ɗaga mata ƙafa. Ko babu komai dai, ai duk dan ita take ta wannan rawar jikin. Ta tabbata babu wanda yake mata irin sanda ‘yar uwar tata take mata. Bambancin su ɗaya ne kawai, saɓanin fahimta. Fahimtar su da rayuwa ta sha bamban. Kwanaki 2 a tsakani, Idris ya kawo Safina kuɗin da ta buƙata, ba tare da gazawar ko kwabo ba, har ma abin da ba su nema ba ya yi musu. Domin ko ya kama musu hall ɗin da za su shirya dina har ma ya biya kuɗin. Hakan ba ƙaramin daɗi wa Safina ba, domin ko komai ya tafi daidai kamar yadda take so. Kuma Idris ya fitar da ita kunya. Haka shi ma gwaninta Suleiman ya fitar da ita. Ya shiryo tashi gudunmawa ya aiko wa amarya, wadda ta zamo abin alfahari a gurin Safina. A ce ga gudunmawar saurayinta Suleiman. Ranar dina, ƙawayenta suka yi wa Rahama kwalliya ta garari. Leshi ne suka yi golden color da goggoro ruwan zuma irin adon jikin leshin, sai takalmi da wata ratsatsiyar post ita ma ruwan zuma. Sun fito da amaryar sosai, Safina da ƙawayenta kuwa leshin su sky blue ne mai fararen fulawa da kuma fararen goggoro masu zaiba. Takalma da jakunkunan su ma farare ne masu zaiba. Sun haskaka wajen sosai, duk wanda ya kalle su dole ne sai sun burge shi. Haka aka kwashi shagali, an yi biki lafiya kuma an gama lafiya. Safina kam ta sha yabo a gurin 'yan uwa da abokan arziki bisa irin gagarumar rawar da ta taka a sabgar. Duk da dai an san mai yi ce, amma ba ta taɓa yin wanda ya kai wannan ba. Haka aka tattara amarya aka kai ta gidan mijinta, kowa ya watse cikin farin ciki. Duk tsawon lokacin da suka shafe suna soyayya da Suleiman, Safina bata taɓa zuwa gidansu ba, sai a wannan sallar ya matsa mata lamba akan ta je ta gaida mahaifiyarsa. Yanzu da babu Rahama, sai ta nemi rakiyar ƙawarta Nafisa. Sabo turken wawa, ta yi kewar Rahama sosai. Sun saba komai tare, tare suke faɗi tashi, su yi faɗansu kuma su shirya duk a lokaci guda. Ita ma Safina bata so Rahama ta riga ta yin aure ba, dan dai kawai ita har yanzu bata gama yanke shawara abin da ya dace da ita ba ne. Da za ta tafi, Inna ta haɗa mata kaya na arziki ta kaiwa mahaifiyar Suleiman ɗin, domin Inna tana matuƙar ƙaunar Suleiman, ba ta da wani gwani sai shi. Suleiman ne ya zo ya ɗauke su a motar Ilyas a bakin titi ya yi fakin, domin mota ba ta shiga lungun nasu. Tun a nan Nafisa ta ware ido tana kallo. Suleiman ya musu jagora har cikin gidan. Gida ne na gargajiya, amma babu laifi da an ga yanayin gidan an san gida ne na masu rufin asiri. Ƙofar gidan a shafe take tas-tas da siminti.
Dakali biyu ne a ƙofar gidan, bayan an wuce zauruka biyu za a iske makeken tsakar gida, wanda aka rufe fiye da rabin shi da rumfa. A cikin rumfar akwai ɗakuna guda huɗu a jere reras, kowanne ɗaya daga cikinsu ciki da falo ne. A can zaure na biyu ɗakin su Suleiman yake da sauran matasan gidan. Tarba ta arziki da girmamawa aka yi musu. Saboda kara, a ɗakin kishiyar mahaifiyar Suleiman aka sauke su. Ƙannen shi suka riƙa zuwa suna gaishe su ɗaya bayan ɗaya, haka abokan shi suka riƙa shiga suna gaisawa. Safina sai mamakin yadda aka yi kowa ya santa take yi. To ai daman duk wanda ya san Suleiman yana da labarin Safina. Duk sun santa a hoto, a zahiri ne kaɗai ba su taɓa ganin ta ba, akan haka suke ta nan nan da ita. Ita kuma Nafisa ta kasa sakewa, sai takurewa take yi guri guda, sai kallon kowa take yi a ƙasƙance. Duk abubuwan da aka tara a gabansu, babu wanda ya ishe ta kallo, da alama da gidan da mutanen gidan ba su yi mata ba. Suleiman ya zagaya da su gidajen yayyinsa maza da ke cikin unguwar tasu. Duk inda suka je aka yi ta ina kan saka ina kan aje da su, wato aka yi ta tarairayar su. Kowa ya san labarin Safina. Bayan azahar kuma ya kai su gidan 'yan uwansa mata, a Makwarari da Hanga, duk a cikin birni. Daga ƙarshe kuma ya kai su gidansu Ilyas domin su gaisa da hajiyarsa. Sai a nan ne Nafisa ta saki jikinta har ta sha lemu, kasancewar gidansu Ilyas gidan bene ne, ginin zamani, kuma 'yan gidan 'yan boko ne wayayyu. Duk da cewa su ma ba masu kuɗi ba ne, amma sun fi su Suleiman nesa ba kusa ba. A nan ma an nuna musu karamci da girmamawa fiye da yadda suka zata. Ko ina faran-faran ake da su ga alkhairin da ake ta cika su da shi. Da a ce Safina mai zurfin tunani ce, wannan kaɗai ya ishe ta ta ɗaga hannu ta yi wa Allah godiya, tare da yin farin cikin samun surukai na gari. Amma ita san ba haka ta so ganin Suleiman da danginsa ba. Gaba ɗaya ta ji jikinta ya yi sanyi, gashi ta lura da yadda Nafisa take kallon komai a ƙasƙance, haka ne ya ƙara karya mata gwiwa. Suna komawa gida, Nafisa kamar jira take su shiga ɗakin Safina. Cikin yankwana ta ce, "Wai daman Suleiman ɗan cikin wannan sirƙuƙin lungun ne?" A ƙoƙarin Safina na sharewa, ta ce, "Eh, amma gaskiya bai dace da zama a irin wannan lungun ba. Yanzu haka zai aure ke kake lungun da ko mota ba ta shiga?" Ta ɗan yi shiru ko Safina za ta ce wani abu, amma ta yi shiru ba ta ce komai ba, daga nan ta ɗora ta ce, "Wai sana'ar mai Suleiman ɗin yake yi ma?" "A kwari yake." Safina ta amsa a taƙaice. "A kwari?" Nafisa ta tambayar cikin mugun mamaki, tamkar wacce aka ce mata ɗan fashi ne. "Wai wane ne shi Suleiman ɗin nan? Domin ba haka na zace shi ba." Safina ta sanar da Nafisa duk abubuwan da ta sani game da shi. Tana rufe baki Nafisa ta ce, "Kuma kin san haka kike tare da shi? Gaskiya bai dace da ke ba. Ai kamata yake auri ɗan boko wayayye, ba irin waɗannan ƙananan 'yan kasuwar ba. Ajinki da kimarki duk sun wuce nan. Gaskiya na ma rena wayanki, Safina." Safina ta ce, "Wai me kike nufi ne? So kike in rabu da shi kenan?" Nafisa ta ce, "A'a, ni ban ce ki rabu da shi ba, amma dai ya kamata a ce kin san abin da ya dace da ke." Safina ta ce, "Amma dai kin fi kowa sanin cewar Suleiman ya daɗe yana sona. Ni fa ban ce dole ki rabu da shi ba, amma zama da saurayi ɗaya ba naki ba ne. Tunda dai ke ba ƙaramar yarinya bace, kullum buƙatar ki ƙaruwa take yi. Wannan kasuwancin na Suleiman ba zai ɗauki hidimomin ki ba, don haka ki yi amfani da damar ki kawai ki rinƙa yagar rabanki a jikin duk wanda ya zo gurin ki, kina kashe gararin gabanki." Safina ta ce, "Ya kike tunanin Suleiman zai ji idan ya ji cewar ina kula wasu mazan? Bari za ki iya gane? Ke sai ka ce ba mace ba? Duk ƙawayen nan namu da kika ga suna fantamawa, ce miki aka yi saurayi ɗaya suke kulawa?" Da waɗannan shawarwari, Nafisa ta sauya wa Safina tunani, ta amince za ta fara kula samari. Alhamdulillah, a nan za mu tsaya a cikin labarin In Ka Ƙi Ji Ba Ka Ƙi Gani Ba kashi na 4 wanda Zainab Lawan Brigade ta rubuta.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.